Waɗannan ilmomin da suka tattaru akan Malik su ne sai suka bayyana a cikin Muwatta. Don haka ka sanya Muwatta ka gani. Wallahi jama'a, wata professional exams ce na taɓa rubutawa, jarabawa ce a fagen saye da sayarwa ta intanet. Kuma malamin da ya karantar da mu bature ne daga Ingila, ai daga America. Ya ce kuma yana so a yi bincike mai zurfi, a zo da hujja wadda shi kanshi za ta motsa tunanin shi. Sai na ce insha Allah Allah zai taimake mu. Kaf da na gama sai ne reference da Muwatta, Muwatta ta Imam Malik. Bature ne, sai ne mishi reference da Muwatta. Na san kwanan zancen, sai na aje fassara ta ta Turanci gefe guda. Sai sa a nemo ni, ya ce bai san wannan littafin Muwatta ba, waye ya rubuta shi? Sai na ce wani emeritus professor ne. Eh, ka san professor ma yana da uba, shine emeritus. Na ce emeritus professor ne. Ya ce, "Who was that?" Na ce Imam Malik ibn Anas. Ya ce bai taba jin shi ba. Na ce ya rasu 1200 years ago. Ya ce, "Wow, my God." Ya ce don Allah zan taimake shi. Na ce ƙwarai da gaske. Sai na kawo mishi. Electronic commerce easy, wato sayan abu ta hanyar intanet. Ai siffa ce, za a siffanta maka rediyon nan a intanet, za a ce ga yadda yake. Yanzu wata handset da ta fito yau wata 2 ko wata 3, Sony, ruwa baya taɓa ta. Da suka tashi hotonta a intanet sai suka kwarara mata ruwa a kaga ruwa ana kwarara mata. To za ka iya buɗe ta a intanet ɗin, ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan. To shine ake kira albai'u bisifa, wato a siffanta maka abu ka gamsu kuma ka biya kuɗi. Musulunci ya yarda da shi, yana nan a cikin Muwatta. To jama'a, mu musulmi da muke da wannan, dan Allah za mu zauna mu fi kowa bara? Mu musulmi mun fi kowa arziki a duk duniya jama'a. Ƙasashenmu ne ƙasashen da ake fidda man fetur, amma jama'a, yau mu ne muka fi kowa bara a Makka, a Madina, a Muzdalifa, a Arafa,